الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu harawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala muna na 20 da nawa? 24. Muna 24 ga watan Rabi'in al-Akhir, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 27 ko ga muna 27 September, October ko 27 October 2024, wanda kai tsaye ana sauraron mu daga Masjid Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, masallacin da aka yi sani da suna masallacin tashan Madarufa, a inda muke karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda ke muna bayanin sifar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine darasinmu na 42 ko? Wancan sati da ya wuce mun ida bayani dangance da abin da ya shahi salatu wutiri. Mun yi bayani dangance da sallar wutiri wadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa an so, inda yake cewa ij'alu akhir salatukum bil laili witra, ku sa sallar da za ku yi a ƙarshen dare ya zama shine wutiri ko? Wanda mun yi bayani surorin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantawa a cikin sallar wutiri, da kuma wasu rako'i guda biyu da ya halitta mutum ya tashi yayi bayan yayi wutiri ko, wanda su ma mun yi bayanin su. Za mu tashi inda mala yake cewa salatul juma'a shine sallar juma'a, wanda wancan sati nan ne muka ce za mu tashi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ko.
Malam ya ce salatul juma'a ita ce sallah ta takwas, sallar juma'a. Ya shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take dangance da sallar juma'a? Wanda wancan sati mun dan taɓa bayani cewa shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangance da sallar juma'a shine kamar sallar azhar ce. Sallar azhar ana yin sallar azhar lokacin da rana ta yi zawali ko? To kuma lokacin da ke da kwai zahir rana ana jinkirta sallar azhar ko? Har rana ta yi ta ɗan rage zahi, ba a yin ta irin harkon lokaci, wanda suna daga cikin salloli da ba a cika yin su ba harkon lokaci. Lokacin da ke da kwai zahir rana ba a yin sallah azhar a wannan lokaci, sai a jinkirta. An so a jinkirta sallar ranar ta ɗan rage kaihi. Muna fahimta? Da kuma sallar isha, ita ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ɗan jinkirta ta ko? Wanda har wani lokaci annabi ya jinkirta sallar isha'i, ana ta sallah sallah, yake cewa har ake cewa ya rasulullah, mata da yara da ƙanana sun fara kwana. Yace ba dan kai in takura ma al'umma ta ba, da wannan lokacin shine lokacin da ya dace da mi sallar isha'i ko? To ita sallar juma'a sallah ce wadda take badali na azhar. Maimakon azhar ranar juma'a sai a yi azhar. Muna fahimta? To lokacin da ake yin sallar juma'a ita kuma ana yin shi har irin lokacin da ake yin sallar idi. Yanzu mu ɗauka menene matsayin sallar idi. Sallar idi sallah ce wadda take, wasu ma suna kallon sallah ce wadda take mustahabbiya, an so ne mutum ya tahiyya. Muna fahimta ko? To ita fa sallar juma'a menene matsayinta? Ita dole ce ko? To an samo shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda in ba na manta ba Abu Dawud da Tirmizi da yadda Muhammad Nasiruddin Albani ya bayani cikin Ajubatun Nafi'a da kuma wasu littattafai na magabata suna bayanin shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangance da lokacin sallar Juma'a. Sun ce annabi yana yin sallar Juma'a har irin lokacin da yake yin sallar Idi. Muna fahimta? Wanda hawancan satin muka ce Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo cikin littafin shi Ajubatun Nafi'a, ya ce nan da shekara 50 baya Saudiya ma sun taɓa yin wannan sallah. Kenan shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine Juma'a a rinka caccanza mata lokaci. Wata rana a yi ta irin lokacin da ake sallar Idi, wata rana a yi ta irin lokacin da muke sallah a zahar a yanzu, wani lokaci in akwai rana a jinkirta ma al'umma ita. Muna fahimta? Kaga shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu wahala. Amma yanzu in ka tafi masallaci irin lokacin da ranar nan ke da zafi, zaka ga ana ta kokowa da mutane, ku yi can, ku yi can, ku yi can, ku yi can ko? Saboda mi wannan zahir rana. Wanda kamar yadda duk aikin da aka samu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi lokaci kaza, yayi lokaci kaza, to shari'a annabi shine a rinka sassauyawa. Kenan abin da malumai suke ce ma ikhtilafu tanawwu. An samu annabi Muhammad sallam yayi sallar juma'a kafin rana ta yi zawali, an ce irin lokacin da ake sallar idi, misali ƙarhe 9 ko ƙarhe 8 ko ƙarhe 10. Muna fahimta? Kuma an samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sallar juma'a lokacin da rana ta yi zawali. Kenan miye shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? A rinka sassauyawa. Muna fahimta ko? Wanda kamar yadda kullum babban malami Abubakar Gumi, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai rahama, yake cewa karatun hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce da aiki da shi shine zama lahiya ga musulmi. In dai musulmi sun yi karatun hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam su yi aiki da shi, babu shakka wannan al'umma za ta zamnawa lahiya. Muna fahimta ko? Haka ya zo a cikin Muwatta, in ba na manta ba, na Imam Malik, Sayyidina Umar ya taɓa jagorantar mutane sallah a kahin rana ta yi zawali. To kaga ha a malikiya kenan ko? Kenan ɗan uwa, a kowane lokaci in dai an ce ma ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar, to ka bi shine sunna. Kamar yadda kullum muke ce ma hatta ƴan uwan mu Ahlus sunna, ba wai tsaye da sallah tarazar ba shine ake ce ma izala, ko shine ake ce ma sunna, ko shine ake ce ma yin sallah farkon lokaci. Lokacin da ke da kwai rana an so a sauya ma al'umma. Muna fahimta? Wanda yanzu kaga ai an samu ta suna ma sallar tarazar ko? To yanzu ka diba wani lokaci rana take zawali. Kamar yadda muke bayan da nan bai wuce 12 da minti 20 ba haka. To yanzu kaga har an ƙara minti 40 ko?
Wasu kuma suka ce a bari hatta na nawai, shine a jinkirta har akai ƙarfe 2. Duka wannan wallahi ba shari'a annabi bace ba. Shari'a annabi shine a yi sallah farkon lokaci. Muna fahimta yan uwa? To malam zai muna bayanin mi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantawa, wanda malumai suna cewa har in sallar juma'a ta yi daidai da sallar idi, ko wai sallar idi sai ta tashi daga matsayinta na sunna ta koma mi, ta koma matsayi na farilla. Ko hadisi annan Muhammad sallallahu wanda yake cewa qadista ma fi yawmikum hadha idani, ko ina cikin Alwajiz fi fiqh sunna, yake cewa a yau juma'a idin ku guda biyu ya haɗu, da idin juma'a da kuma idi na sallah babba ko na sallah karama. Sai ya ce man sha'a, ga duk wanda ya so in yayi idi ba sai yayi juma'a ba. Muna fahimta? Ai a 'yan shekarun baya kaɗan irin wannan abin ya faru ko? To in sallar juma'a ta zo daidai da ranar idi, annabi ya ce in kai guda ya isan muka. Annabi ya ce duk lokacin da Allah ya muku sauƙi kan wani abu, ko ku ɗauki wannan sauƙin shine daidai. Ba wai gwaninta ba ce baka ce kai sai ka yi idin kuma kai sai ka yi juma'a. Muna fahimta? Saboda sauƙi ne Allah ya yi mana. In ka tai kai idi rana ba sai ka yi juma'a ba, in kuma baka yi idi ba sai ka yi juma'a. Allahu akbar. Haka annabi ya ce ga wanda ya so guda ya wadatar mishi ko? To insha Allah ta'ala mu duk lokacin da ya haɗu wannan gudan ya wadatar mana, ko ba haka nan ba? Kuma in kai ba sai ka yi azhar ba, saboda ita juma'a ita ce daman matsayin azhar ko? To kenan kaga da ka idi shikenan ranan nan jour de bonus, sai ka jira la'asar. A shekarun baya ne, shekara 2 ko 3 ko baro can ne ko da muka tai muka yi idi muka ce to yau mu za mu zauna har sai la'asar. Allahu akbar. Da Allah yanzu da in kai raya wannan sunna zaka jin kana jin daɗi. Me daɗin da kake ji? Wai ka addini ne kai, kana jin daɗi, kuma yau gashi wata rana an ce wai babu sallah azhar. Allahu akbar. To Allah ya datar da mu kowane lokaci. Wallahi in dai mun bi shari'a annabi za mu ga babu wahala kuma za mu samu sauƙi a rayuwarmu. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqra ahyanan, wani lokaci manzon Allah yana karanta a sallar juma'a fi raka'atul ula, a raka'a ta farko, bi suratul juma'a, yana karanta suratul juma'a. Suratul juma'a ita ce sura ta nawa? Ita ce sura ta 62 a cikin alqur'ani, tana da ayoyi guda 11 ko? Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim ko? Annabi Muhammad sallam yana karanta ta a ranar Juma'a. Yace wa fil ukhra, a kuma raka'a ta biyu, idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Yana karanta suratul munafiquna. Suratul munafiquna ita ce sura ta 63 a cikin alqur'ani, tana da ayoyi guda 11. Muna fahimta yan uwa? Sai malam ya ce wane ne ya rawaito wannan hadisin? Ya saki lamba biyu ƙasa ko? Sai yake cewa Muslim da Abu Dawud. Malam ya ce huwa mukharrajin fil Irwa, na yi takhrij wannan hadisi a cikin littafi na mai suna Irwaul Ghalil. Yace wa taratan, kamar da muke bayani, in aka ce ahyanan ana nihin mahi yawancin lokaci, in an ce taratan kenan wani ɗan lokaci in suka haɗu guda biyu kenan. Sai ya ce wa taratan, wani lokaci ya ƙara badalaha, yana karanta saɓanin ta, ya sauya ta da wata wace ce. Ya ce hal ataka hadithul ghashiya. Kenan a raka'a na biyu maimakon ya karanta suratul munafiquna sai ya karanta suratul ghashiya. Kadiba duk abin da za a ce ma sai a ce ga wanda ya rawaito hadisin daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan ai shine asalin addini, addinin da babu gargada, babu kura, ba hayaniya, kana bin miye manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta. Muna fahimta yan uwa? Sai ya ce shi kuma wannan hadisi da ya ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana karanta hal ataka, shi ma Muslim da Abu Dawud sun rawaito shi. Malam ya ce yana cikin kuma Irwa'ul Ghalil ko? Malam ya ce wa ahyanan, wani lokaci kuma ya qara fil ula, yana karanta a raka'a ta farko a ranar Juma'a sabbih isma rabbikal a'la, wa fi thaniya, atabi kuma hal ataka hadithul ghashiya. Muslim shi ma da Abu Dawud.
Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Kamar yadda muke cewa kaga an irin surorin da aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana karantawa, kenan alqur'ani ne ana iya karanta wa'ansun su. Amma yanzu in ka zo sallar juma'a ka karanta wannan sura, kai da kanka kana jin wani irin abu wanda in ka kamo wata sura sabanin ta baka jin shi. Me kake ji? Kana jin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta wannan sura. Wace sura ce muka karanta a sallar magariba wanda wani sahabi ne ya karanta, mammashi ta hoshe da kuka? Muna tune? Ta ce ka tuna mini sallar magariba ta ƙarshe wannan sura annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta. Suratul zalzala ko? Yace tace ka tuna mini wai abin da annabi sallar magariba ta ƙarshe ita abin da annabi ya karanta. To yanzu da Allah da aka karanta surar ya ta ji. Shi yasa wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hiyayyar shari'a, shari'a da ta hi kowace ita ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yan uwa, mun ji irin abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantawa a sallar Juma'a da kuma lokutan ita wannan sallah ta Juma'a. Na'am, suratul mursalat ko? Tace ya kai ɗana da ka karanta suratul mursalati ka tuna mini sallar magariba ta ƙarshe a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan sura ce ya karanta. To yanzu kai da ka so wannan hadisi, in ka karanta wannan mursalati ya za ka ji? Za ka ji wani tausayi na rabuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a duniya, a ce yanzu sallar magariba ta ƙarshe ga abin da annabi ya karanta. To in a sallar magariba ne kai ma za ka iya tunanin cewa wannan ita ce sallah ta ƙarshe a rayuwarka. Ko ba haka nan ba? Tun da gashi wanda ya zo da addinin daga wannan sura bai sake karanta kowace sura ba. Muna fahimta ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya, ya ɗora mu akan shari'a na annabi mu shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya raba mu da duk wani abu wanda ba manzo Allah ya karantar da shi ba, kuma kowane ne ke yin shi. Sai malam ya ce ai sallah ta tara ita ce salatul idaini, sallar idina guda biyu, wanda a musulunci muna da idi guda biyu. Idi na wace sallah? Sallah babba ko? Da kuma sallah ƙarama. Bai kenan muna da idi na wanda in mun yi azumi ko? Da kuma idi na yanka ko? To wannan su ne, shi yasa mala ya ce salatul idaini, wai su ne salloli kaɗai da aka sani a musulunci. Duk wani idi, duk wata sallah da musulmi zai, to ya san ta saba ma addinin shi, ba daidai ba ne ba. Yanzu misali, wace sallah ce musulmi suke danganta kansa zuwa gare ta? Maulidi ɗaya. A akwai Ashura wanda ake cewa daren cika ciki, shi ma ba daidai ba ne ba a musulunci, ba wata sallah bace ba. Wai ai an samo haka ne wai sabida wace rana? Ai shine ranar da aka yi mi aka kashe Al-Husaini. To yanzu su ɗan Shi'a a wannan ranar suna baƙin ciki. Muna fahimta? Wasu daga cikinsu saboda lalaci suna yanka jikinsu har jini na zuba. Amma ni abu mamaki, 'yan Shi'a mu nan ba su waya ne abin yake. Je ka ga 'yan Shi'a na kirki suna yayyanka jikinsu har jini na zuba. Mu kuma na ayi na mala Anas ya ce in suna kallon mu ya izala ne, in aka ba mu za mu musu keta. A kawo ma polisai su ko sojawa ranar Ashura a sa su cikin ɗaki a ce su yi ta ba su kashi saboda ranar baƙin ciki ce. A ‘yan Shi'an na kirki can haka nan suke yi, amma munan namu ba su. To yanzu su kuma wasu wanda ba su goyon bayan wannan sai suka ƙirƙiro cewa a saba ma 'yan Shi'a. Kaga wai a saba ma bid'a da bid'a. Muna fahimta? Sai suka ce to ranar duk magidanci ya zama dole ya cika ya yi sallah, ya siyo zabi da raguna a yanke gidan shi. Ake cewa mi daren cika ciki. Muna fahimta? Har aka ƙirƙiro wasu haddisai na ƙarya aka danganta cewa duk magidancin da ya cika ma iyalin shi a wannan daren Allah zai mai kaza, bai shiga wuta, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Kaga mi an kashe bid'a da bid'a. Kamar misalin wannan shine zanen suna da ake yi a waje aka maido shi cikin masallaci, ko ba haka nan ba? Kaga a musulunci ba wani zanen suna da ake a waje, kuma babu wanda ake yi a masallaci.
Wasu ma daga cikin malamai sai suka ce kwanda ma ai wajen da ai masallaci. Aka ce me yasa? Suka ce to bid'a a waje kuma aka shigo da ita masallaci. A kenan an kawar da bid'a da bid'a. Shi yasa ita bid'a ana kawar da ita da sunna ne na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka wa'ancan suka yi, sai suka ce ai tunda ƴan shi'a suna bakin ciki mu bari mu yi farin ciki. Muna fahimta? To shi ma wannan ba daidai ba ne ba. Da kuma wani idi
Sallar babbar shekara.
Akwai masu mi idul milad ko su ce sabuwar shekara ce ta musulunci, shi ma ba daidai ba ne ba. Sabuwar shekara ta musulunci, Allah ji kan mala Albani ke cewa a musulunci babu wani ceremony na shiga shekara, ba wani happy new year da ake yi, ba wani bona ne da ake yi, kaga ana ta turawa, duka ba musulunci ba ne ba. A musulunci ba wani abu da ake saboda wata sabuwar shekara ta kama. A'a, ranar sabuwar shekara ɗaya take da sauran ranaku, ɗaya take da duka sauran ranaku a musulunci. Malumai suke cewa in ma akwai wani abu da za ka yi, shi ma ba manzo Allah ya ce kai ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai zaka tana ne yanzu wannan shekara yana yiwa ba za ka ƙara ganin wata ba ko? To ai wannan ana son musulmi ya yi shi a kowane rana ne, ba sai ranar sabuwar shekara ba. Haka nan ne ko? Za iya yiwa yau mun ga wannan rana amma gobe ba za mu ganin ta ba. Kenan in ka ce sai shekara zuwa shekara za ka yi, ai da akwai matsala. Haka bayan wannan idi ka kalla munan sabida yadda malaman bid'a suke da ƙarhi a cikin gwamnati. Wallahi ƙalubale ne zuwa ga masu da'awa addini na gaskiya. Ba wata kalli akwai ranar maulidi, akwai wani jur ke da kwai na musamman ko jurferiye ne, da kuma ranar sabuwar shekara a ce ba aiki, duka ba musulunci ba ne ba. Wai kishi addini sai a ce ai tun da kiristoci suna yin muwa bari mu kamar yadda aka yi maulidi, ai wai kiristoci suna murna, suna ai kirismeti ko suna wai murna na annabi Isa, mu ma musulmi bari mu yi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To tunda manzon Allah bai yi ba, Abubakar bai yi ba, su Fatima sun yi kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda ba shi ba to kawai ba addini ba ne ba. In kuma kai wallahi babu wani sakamako da zaka samu. Sakamakon da zaka samu Allah kyauta mara kyau ne, na kashi ne, saboda ka saba mu shirya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi bai karantar da wannan ba. Kenan a musulunci in sabuwar shekara ta zo ba wani abu da ake yi. Muna fahimta? Sannan kuma uwa uba ka je ka aro wasu abubuwa wanda ba na musulmai ba. A zo a ce a zo a yi wata sallah tarazme, sallan mata, a zo a ce a zo a yi sallar itace, a zo a yi wimar sallar mice ce wimars kuma ta duniya, tarazmen na Niger ko kuna Afirka. A duka wannan ba daidai ba ne ba. Musamman su matan nan ana tabbatar da su ba su lura ba. Ai malam, bakin jin daɗin mace tana gidan miji. Bakin jin daɗin mace ta more ma rayuwarta a ce tana ɗakin mijinta. Wallahi duk macen da ke aiki, in ka bincika mijinta a ran shi, wallahi shi kaɗai ya san cikin yanayin da yake. Musulunci bai ce wa mata ka su yi aiki ba, a'a, su yi aiki amma kar su yi aikin da ya saba ma ɗabi'a su na ɗiya mata. Su yi aiki sannan ka aikin ya sa su tauye ma mazajensu haƙƙi ko ɗiyansu haƙƙi. Muna fahimta? Yanzu ka kalla wata wayewa da muke da, in kai ma'aikaci ne, mataka ma'aikaciya ce, ɗiyan sai ku bar ma wasu ‘yan boyi-boyi ko? Kai yanzu kana son ɗiyarka ta zama ‘yan boyi-boyi, ba ka so, to don me kuke bar mata su? Irin tarbiyya take na irin tarbiyyar da ɗiyanku za su tasowa. Ko ba haka nan ba ne ba? Sannan ya zama na aikin mace bai saba, bai ci haƙƙin mijinta ba ko haƙƙin ɗiyanta. Sannan ya zama na aikin ba ta da cuɗeɗeniya, ba ta da alaƙa tsakaninta da wasu maza wanda ba muharramanta ba. Muna fahimta? Sannan
Aikin demokradiyya ba ko?
Sannan ya zamana aikin da za ta yi bai kai sai ta bayyanar da jikinta ba ga wasu mazaje wanda za su gani. Muna fahimta? Ka san asali munan mun jahilci me ake ce ma mace al'aura ce. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mace baki ɗayanta al'aura ce banda huskata da tahin hannuwanta. To hatta nan zira'i na mace, hannunta al'aura ce. Nan in mace ka gan shi ba daidai ba ne ba.
Ko? To wannan wasu ayyuka ne kenan. Mu yanzu ai mu ma mun waye. Ya mata suke ta ba hijabi da gele suke tahiya. To wallahi kai da ka bar matarka ta hito, ka san sai Allah subhanahu wata'ala a mu ci gaba da yi kawai. Ka san sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ka dan me yasa ka bar wannan matar taka ta hito ba shiga na musulunci ba. Aiki miji kai haƙƙinka ne ka bincika matarka ina take aiki, wurin aikin dawa dawa take alaka da su. Mu kuma yanzu saboda wayewa babu ruwan mu ko? Sannan duka wasu salloli wallahi duk ba daidai ba ne ba, musamman wanda ake arawa ga wasu wanda suke ba musulmi ba. Annabi Muhammad sallam ya ce mine ne man tashabbaha biqaumin fa huwa minhu ko? Duk wanda yake kamanceceniya da wasu mutane ranar tashi alkiyama Allah zai tada shi tare da wannan mutanen ko? Musulmi masu fetan sabuwar shekara ko? Ranar lahira Allah zai tada ku tare da wannan mutanen. Annabi Muhammad sallam yake cewa almar'u ma'a man ahabba ko? Mutum yana tare da wanda yake so a ranar tashin alkiyama. In manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka hiso, to insha Allah ta'ala zaka tashi ga kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kuma Cristiano Ronaldo ka hiso, in Messi ka hiso, in wani mawaki ne ka hiso, insha Allah ta'ala alkiyama zaka ganka ga kaga wannan mawakin. Kai zaka mutuwa ma kan soyayyarsu. Abinda ka mutu kan shi akan shi za a tada ka. Akwai wani mai kuɗi kawai rayuwar shi kamar yadda mahi yawanci muke yanzu shine abin da ya ba gaba gina duniya. Wallahi alazim ya zo mutuwa, wanda ke gai gaban shi ya zo mutuwa, ana cewa Alhaji ka ce la ilaha illallah, cewa yake an kai ƙasa wuri kaza, tsakuwa can ma wuri kaza, wuri kaza, an ta abin da yake gai kenan wallahi. Haka mala Albani ya ba labarin wani mutum, shi rake ce yake saidawa tun sai har dare, lokacin taro da sisi ne, cewa yake taro sisi, yana yawo rake kullum yake saidawa. Da ya so mutuwa ana ce la ilaha illallah, cewa yake taro sisi, taro sisi. Ƙwarai da gaske. Ai ka kalla meye matsayin addini wurin ka, menene ka hiba gaba, wallahi zaka iya mutuwa kan shi. Shi yasa kaka yarda wani aiki ko kasuwa ko wani matsayi ya hana ka alaka da Allah subhanahu wataala. In ka mance ko, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ko, in ka mance Allah ka karkata kai daga ambatan Allah subhanahu wataala, Allah sai ya mantar da kai kai ma waye, sai mutuwa ta zo ma kwatsam. Ai aika ce la ilaha illallah ka kasa gai. To Allah ya tsare mu. To mu takaita bayani kan wannan salloli na idi mu shiga ko. Malam ya ce to ita sallar idi wani lokaci ake yin ta? Ai mun yi bayani ko? A mun yi bayani lokacin da ake sallar idi. Ita kuma ana yin ta ne mi kahin rana, lokacin hanci, lokacin duha ake mi, kahin rana ta yi zawali ake yin ita sallah ta idi ko, wadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce musulmai su bar ɗiyansu da matansu su halarci wannan sallah. Ya ce kai ko da mace ba ta da hijabi ta arata ta. Ya ce kai ko da mace tana al'ada ta tahi idi. To wannan idi ana son musulmi, rana ce ta horin ciki, rana ce da musulmi aka ba su dama su sheƙe ayarsu ga abin da bai saba ma addini ba. Muna fahimta ko? In kuka ɗauki littattafan da suke bayanin tarihin musulunci, za ka ga abubuwa da yawa da ake yi a ranar sallah. Muna fahimta, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai hana ba. Aisha ta ce an zo ana irin wannan wasannin, ta leko ta aza kanta ko saman ka haɗa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana kallo irin wasannin da ake. Akwai wanda annan Muhammad sallallahu alaihi ya jinjina musu ne ko ya ba su kyauta, mutanen Habasha. Ana son ranar sallah mu yi ta irin wasannin mu na al'adu, amma mu kiyaye musulunci. Muna fahimta? Sannan duk wata al'ada da ta saba mu addini kan mu yi aiki da ita. Kamar misali, kaga mutum ya ɗauko layoyi ya zo yana gwada tauri, shi wuƙa ba ta cin shi, amsa kai bismillah ka gani sai ta wuce. Da masu su mi suke yi?
Kuma ai suna gama da tsaye-tsaye ba.
A'a, ai tsahi cire shi, wai abin da suke yi daman.
Wasan da suke da
Yawwa, hawan ƙaho ko?
Kaga hawan ƙaho wasa ne mai kyau a musulunci in an yi shi ba tare da cuta ma mutane ba, sannan kuma ba tare da ana bin hanyoyi wanda ya saba ma shari'a ba. Saboda yanzu an ce ka kawo aya ko hadisi wanda ya haramta hawan ƙaho, ba ka da shi. Muna fahimta? Kuma ranar sallah addinin ya ba mu dama mu dan wata ya, ko ba haka nan ba, aje can, aje can, aje can, aje can. To yanzu matsalar da ke da kwai shine masu yin ɓannai. To kuma yin wannan ɓannar da ake ba ta sa kai ka haramtar da abin, tunda Allah subhanahu wataala bai haramtar da shi ba, ko ba haka nan ba? Can masu yin ɓannar shu da ɓannar su. Haka nan ne ko? To irin wasanni kun tuna haka ranar sallah ne ko ranar mice, ranar da Abubakar ya shigo cikin gidan annan Muhammad sallam, ya wata yarinya tana ɗan kiɗi ko da abu, wane ne ya shigo, wane ya shigo, ana nan ko da aka ce Umar, yarinya bata san Umar zai shigo ba, su ma sahaban kawai yana tahowa ta yi da ita da kayan, wanda har annan Muhammad sallam yake cewa da akwai wanda shedan zai bari yara ƙanana ne. Ta yi watsi da kayan kiɗin, ta tashi ta tsere. Wake ta yi? Aka ce Umar. Annabi ya ce kaga wanda shedan bai haɗa hanya da su. Allahu akbar. Ah, maza kenan ba. To ranar sallah za a barin yara ƙanana su rinƙa wasanni da irin wasa ta yara da ake ta tserere ko ta kaza ko ta kaza, duka addinin bai hana ba a yi ranar sallah. Wanda da wane ne Abubakar ya ce kai kai kai, kiɗi sautin shaidan gida annan Muhammad sallam, annabi ya ce barta ka a ce addinin yana da tsanani, ko ba haka nan ba? Kenan ranar sallah ba wai a ci mai kyau a sha mai kyau, shi yasa kaga annabi ya ma hana azumi ranar sallah, ko haramun ne a yi azumi ranar sallah. Rana ce kawai ta shaƙatawa da hutawa da ziyarce-ziyarce da kuma mu wasu wasanni tsakaninmu, ko amman da sharaɗin kasu saba ma addini. Muna fahimta ko? Kenan ina ji ko akwai wani abu da ba mu yi magana ba kan sallar idi. Shi yasa kuma ba daidai ba ne ba mata su cabka kwalliya su sa turare sai ta yi sallar idi. Haramun ne. In kin yi lalle ki ɓoye hannuwanki, daman ƙahuwa su dole sai an ɓoye. Kakki hita babu hijabi ki ce idi zaki, kakki yi ma huskar ki kwalliya ki ce zaki tahiya idi, kakki sa turare ki ce zaki tahiya idi. Duka musulunci bai yarda da wannan ba. Duk da ranar sallah ce, amma a kiyaye abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Muna
Cikin bukukuwan da sallah ana su ko yara wata uwaye sai yara suna biyu wajoji na cewa ba su barka da sallah. Kuma wannan yaro da aka ba su barka.
Wannan ba ɗabi'a ba ne ba mai kyau, ko al'ada mu ba al'ada ba ne ba mai kyau. Da can za ka ga masu wannan yawon barka da sallah wasu mutane ne wanda suke ‘yan ban dariya ne ko a sa wasu kaya da sauransu. Amma irin yadda yara ke yawo bai kamata ba, sabida duba da yadda yanayi ya lalace da kuma ɗabi'a na yaro zai koyi roƙo, ko ba haka nan ba ne ba? Amma ya halitta yara su rinƙa tahiya gidajen 'yan uwansu suna yi musu barka da sallah, su yi wasa tare da yara 'yan uwansu. Amma yaro ya rinka biyo titi ya zo ya yi tsaye ce a bashi barka da sallah ba daidai ba ne ba. Kuma ko ranar sallah musulunci bai ce ka saki yaranka ba, ka sai ina suke tahiya. Shi yasa zaka ga ranar sallah yara da yawa suna bacewa. Ita wata uwai ta yi gabas, yaran sun yamma. Sai marece ya yi a komo ba a ga yaro ba, a ga yaro ba, duka ba daidai ba ne ba shi ba. Ai addinin mu in ka lura addini ne wanda bai yarda da roƙo ba. In ka zo ma sahabi annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai ce ka yarda, ba magana ka roƙi wani ko kaza ko kaza, ko da bulala ka ta faɗi ka ce ma wani ya miƙo ma. To in ka shigo musuluncin kuma sai a nuna ma addini ne na taimakon juna, addini ne na son juna, addini ne na kaza, addini ne na kaza, addini ne na kaza. To mi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ranar Idi? Ana yin sallah ko? Kabbara ake guda nawa? Guda bakwai ake yi. Raka'a ta farko har da kabbara harama, banda kabbara harama ko, sannan ana ɗaga hannuwa koko? Kabbara harama kaɗai ake ɗaga hannuwa, sauran kabbarbarin guda bakwai ba a ɗaga hannuwa. To raka'a na biyu ha? Biyar ake yi banda kabbara na mi? Na tasawa. Ko? Su ma kuma ba a ɗaga hannu.
Muna fahimta, shine shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan babu laihi kuma limamai su yi mi, su yi huɗuba. Ko to a huɗuban nan ce ke da kwai tarkace da yawa ƙwarai da gaske. Wasu masallatayan ma za ka ga ana zawa da wasu kayan halba-halba, ko wasu ma ba su mayin huɗubai ƙwarai da gaske. Musamman na akwai ana da suke tahiya ko a wasu masallatayyanmu ana halbe-halbe, su ba ma sallah ba suke yi. Ana sallame sallah zaka ga an fara dam dam dam. Kaga duka wannan ba shi ba ne abin da annabi ya karantar.
Yanzu in fasto ne zo sai a tada rikici a ce ya ga a masallaci.
Ya ai kwandama fasto da shi.
Wannan tawagar sarki yake da kai.
Yo, muna bayanin shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A kamar da ake cewa fasto ya zo, me ya fasto shi ba ga
Yanzu akwai masallataya na Ahlus sunna, shi karan kanshi sarkin bai yarda ya je can da wannan tarkacen.
Ba bayar.
Ko ba haka nan ba ne ba? To kuma kai sarki baka musulunta ba ne har yanzu.
Najasa. Ba a kwaro da wani
Muna al'ada da ta saba ma addini ai ba lallai ba ne ba aiki da ita. Ko ba haka nan ba? To ana yin huɗuba, huɗuba kuma ana yin huɗuba ne guda shi ma, ba irin huɗubar juma'a ba ake yi. Kaga hatta wannan sallar juma'a akwai abubuwan da ya kamata mu yi bayani dangance da kiran sallah ko? Kaga ba a kiran sallah cikin masallaci ɗaya. Sannan ranar juma'a wanda ya zo shine ana yin kiran sallah guda ne ko? Wanda zamanin Usman ya yi mi ya ƙara guda, wanda ina ake yin shi kuma a kasuwa ko cikin gari, ba a masallaci ba. Mm.
Ya fi da
Eh, ya ce ga abin da annan Muhammad sallam ya mutu a kan shi, shine ana yin kiran sallah guda ne, kuma wannan kiran sallah guda shine kiran sallar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay. Ba wancan kiran sallah na biyu ba. Dan da yawa malumai suna kallon ba aiki da shi. Kawai akwai masallatai na Ahlus sunna da yawa wannan kiran guda shi kadai ake lokacin da liman ya zo. Ya ce wai ya ga mutane ne suna ɗan shagaltuwa da sallai. Ranar kenan ranar juma'a sai a je kasuwanni ma'aikatu kenan yanzu ko? A dinka kira musu ita a ce to a zo. Yau fa ana tana muku yau juma'a. Lokacin da liman ya zo kuma sai a ƙara yin wani. Muna fahimta? To Allah ya datar da mu. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sannan huɗuba na sallar idi shi huɗuba ne guda ba biyu ba. Sannan kuma ba a fara shi da wasu bushe-bushe kamar yadda zaka ga wasu suna yi da halbe-halbe, kamar yadda kuma wasu zaka ga suna yi suna fara da kabbarbari. Allahu akbar, shi ma ba daidai ba ne ba. Annabi yana farawa ne da mi? Khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'am. Ah?
Kabar bari suke fara.
Kowa ya san bid'a.
To ka gani kuma ga karatun kulkusa hatta Imamun Nawawi manya manya sun ce wannan ba daidai ba ne, abin da annabi ke hala da shi shine khutbatul haja, abin da magabata su khutbatul haja. A so
Wani masallacin ba limamin zai zo awa guda ka yi a ta kamar wuri da mutum. To dai.
nika ba daidai ba ne ba gaskiya. Wallahi dole sai an tashi an yi addini irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar, musamman mai da wannan babun ku ga wurin da za mu shiga yahi kuma kowane wuri bidowoyi. Shine mi? Salatul janaza. Sallar gawa, Allah kyauta. Ba inda ke da kwai duk da iri da sauƙi ma, juma'a ma da sauƙi, amma kaga sallar gawa shikenan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya ce kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya qara ahyanan fil ula, a raka'a ta farko annan Muhammad sallam a ranar idi yana karanta mi? Sabbih isma rabbikal a'la. Wa fil ukhra, a raka'a ta biyu, hal ataka hadithul ghashiya. Malam ya ce shi ma wannan hadisi Muslim da Abu Dawud suka rawaito shi. Muna fahimta, a raka'a farko annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karanta sabbih isma rabbikal a'la da kuma mi?
Yana karanta hal ataka hadithul ghashiya. Ahyanan wani lokaci kuma ya qara fiha, yana karantawa a sallar idi bi qaf wal qur'anul majid. Muna fahimta? Kenan sai ya karanta suratul qaf kuma ya karanta suratul qamar ko iqtarabat sa'at wa shaqqa al qamar. Suratul qaf ita ce sura ta nawa? Ta 50 dai. Eh, a cikin alqur'ani tana da aya guda nawa? 45. Ita kuma suratul qamar ita ce sura ta nawa? 54, tana da ayoyi 55. Mala ya ce shi ma wannan Muslim da Abu Dawud su suka rawaito shi. Shi ma a nan zaka ga mahi yawanci Ahlus sunna su kuma sun riƙe sabbi hisma rabbikal a'la da hal ataka hadisul ghashiya, da wahala ka ji an sauya. Ba kamata ba ji ba ko? To Allah kyauta. Shiryan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun ji irin abin da manzo Allah yake karantawa ami a sallar Idi. To yanzu sai wannan sallah ta gaba ita ce salatul janaza, sallah ta 10. To a nan kuma shine muka ce sai a ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sallar gawa, ya ake yin sallar gawa? A ban ji ba. Sallar gawa sallah ce wadda ya kamata a ce kowa ma daga cikinmu ya iya. Muna fahimta? Kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa bainana wa bainal qawm, tsakaninmu mu da mutane shine ranar mutuwanmu. Kaga sallar gawa ita ce sallah da ake ma ta ƙarshe a rayuwarka, ko ka tayi wuta ko ka tayi aljanna. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Annan Muhammad sallam yake cewa duk musulmin da ya mutu mutum 40 suka tsayi a kan shi ba su shirka da Allah, Allah zai ba su ceton wannan mutumin. A to wallahi yanzu daga cikin masu ba da sallar gawa akwai malaman tsubbu. To kai wanda ya shiga gabai shi ma mushriki ne. To me kake tsammani kenan wanda suke baya? Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi yasa in muka ido wannan littafin sifatu sala za mu sa ahkamul janaiz ne insha Allah. Kaga bid'o'i da ake musulunci yayi tanadi tun rashin lahiyar mutum, ya zaka mu'amala da shi? In ka gane rashin lahiya ajali ne, ya za a ce mu wannan mutumin? In ya zo mutuwa me ya kamata a ce mishi? In ya mutu me abu na farko da ya kamata a mai? A sannan a zo wankan gawa, ya ake sa likafani? Duka abubuwa ne wanda ya kamata mu iya. Da Allah wani abu yahi kai kahi kowa sanin waye kai. Kai yanzu in ka san baka shirka da Allah, ka yi tsaye wurin tsayuwar sallar gawa ta babanka ko wani naka masoyinka. Haka nan ne, ka yi tsaye kan a yi mai sallar gawa, za ka dage da addu'a kan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan mutumin rahama. Annabi ya ce matuƙar wannan mutumin musulmi ne, in dai mutum 40 suka tsayi a kan shi, kuma cikin mutum 40 babu mai shirka da Allah, ba mai laya, ba mai bibiya 'yan bori ko malaman tsubbo, a ba mai canhi, ba kaza ba kaza ba kaza, in dai babu shirka da Allah, annabi ya ce Allah zai ba su ceton wannan mutumin ya tayi aljanna. To kun ga ai ba ibada bace ta wasa. Kuma annan Muhammad sallam yake cewa idan ɗayan mu yana da wasiya, kai ya yarda ya kwanta face ya bar wasiyar shi a rubuce. Ka rubuta suwa za su ma sallar gawa. Wallahi an ba wasu ƴan wuyuyu, banda ma a ba ƴan wuyuyun da a ba malaman tsubu, ko ba haka nan ba? Yana da sauƙi, amma ba mu gane haka ko sai in mun san me haɗarin shirka. Sai in ka san in mutum ya mutu yana shirka, jahannama khalidina fiha abada ne. To kaga mu ma wannan yana nuna mana me kan mu yarda mu haɗa cikin shirka. Yanzu in kai musulmi ne ka mutu amma kana shirka, ko mutum dubu ko duk duniya ta tsayi kanka ta ma sallah, wallahi wuta zaka. Kai ko manzon Allah ya ma sallah wuta zaka. Ina za mu gane wannan? Ba ga wasu ba wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi Allah ya ce la taqum fihi abada, da kuma wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ya so yana roƙa musu addu'a, Allah ya ce kakka yi. Allah ya ce kai da zaka roƙa musu gafara, am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Allah ya ce kai, Allah ya ce ko da kayi so 70, annabi ya ce da na san in na yi sama ga 70 in Allah zai amsa da na yi. To mu yanzu za mu ji kabbara nawa ake yi. Wallahi mutane da yawa da suke sallah ga ba su iya ba, ka je ka gani. Ai dai muna zuwa ko kuma muna kallon yadda ake yi. In Allah ya sa limamin ya iya, zaka ga mahi yawancin mutanen da suka zo sallar ba su iya ba. A liƙe ƙofai a ce duk wanda bai ga ya ake yi ba shi ma yanzu a sa a cikin makara a mai sallar gawa ka gani. Yanzu mu da kenan kowa ya tambaye kanshi na iya. A ka tambayi kanka na iya sallar gawa ko ban iya ba? In ban iya ba, in na mutu wane na wakilta wanda zai mun sallar gawa? A musulunci aina da kyau mu rubuta. In na mutu kai ka san su wane mutanen da kake rayuwa da su, dawa dawa ne kai yarda da shi mutunan kirki ne. Akwai wanda wallahi in gawarka tana kwance da an baka dama ka tashi zaka ce kai baka ma son ka gan shi cikin sahu balle ya baka sallah. Akwai su haka nan ne ko? Kai akwai wanda ka san mutunan banza ne, wani ka san mushriki ne, wallahi in ka gan shi a cikin sallah ka zaka ce wani da Allah ya haƙuri, ibaya da muna roƙon gafara Allah ne, muna daga nan wurin kuma shikenan, daga nan ko wuta ne ko aljanna. Shi yasa za ku ga in babban mutum ya mutu, annan Muhammad sallam yana yin hakkabbara tara tara, mu kuma yanzu ba a wuce huɗu. Ba daidai ba ne ba. Za a iya biyar, za a iya bakwai, za a iya yin tara, duka an samu. Hamza da ya mutu annan Muhammad sallam nawa ya mishi? Tara ya mishi. In mutum nan da ya ma addini hidima ya mutu, annabi yana tsayuwa a yi ta yi mishi, a yi ta yi mishi, a yi ta yi mishi. Mu yanzu duk kabara huɗu ake, yau kana yin biyar ana hitawa sai kaga tsegumi. Ƙwarai da gaske, me yasa? Saboda ba a karantar da mutane, kuma mutane sun ɗauka ai kabaran nan huɗu kamar sallah azhar ce, ana ƙara ta biyar an lalata. Kuma ka kalla yadda ake cakuɗewa in aka zo sallar gawa, yana daga cikin abin da aka so limami ya juya ce to wannan mamacin mace ce ko namiji. Saboda addu'a in ka tashi roƙa ka roƙa da damiri na namiji, in mace ce in ka tashi roƙa ka ce Allah ji kanta ko maimakon ka ce Allah ji kanshi. In mace, in yaro ne ƙarami haka. Sannan in makarancin alkur'ani ne ba shi kaɗai ba, kamar yadda malumai suka ce ana gabatar da shi a kabari, haka a sallar gawa mutumin da yake malami in an zo za a je mai sallah tare da wasu ana hihitar da shi a sa su gaba saɓanin wa'annan, saboda su wancan Allah kyauta wasu ma sun ɓata rayuwarsu ne kan duniya kawai ko. To amma shi kuma tunda ya karanta alkur'ani za a iya roƙon Allah har su Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. To kaga kai fatan a ci albarkacin ka, kakka ci albarkacin wasu. Dan yayi wa lokacin da zaka mutuwan ba babu makarantan, kai kadai ne zaka mutuwa, ko ba haka nan ba ne ba? A to sallar gawa akwai sunnoni da yawa na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan akwai bid'o'i da yawa wanda aka kago ana yi ko. To sallar gawa ana yin shi kabbara nawa? Ana yin huɗu, ana biyar, ana tara, ana yin bakwai ko? To me ake karantawa a cikin kabbara na farko? Salata annaba ake a kabbara na farko. Fatiha ake yi. Fatiha ita kadai ko ana karawa da sura? A Fatiha kawai ake yi. Ita kadai ake yi. To mun saka muku mu tayi Fatiha kadai ake yi. A raka'a ta biyu ha? A kabbara ta biyu Salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wani salati? Salatul fatihi aka yi yayi? Bai ba. Kashi ma za ka sha wallahi in ka yi shi. Ko ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ba daidai ba ne ba. In an ce salati, salatul Ibrahimiyya ake yi. Kuma ka kalli wani iko Allah, wace cuwa-cuwa da ake wurin mutuwa. Sai mutum ya mutu, sai limami ya zo ya ce ai istighfari 113 uku. Wai sai kaga in an tashi ba cewa ake Allahumma ighfir lahu ba, sai ka je ba istighfari na cewa astaghfirullah astaghfirullah. Shi kan shi yake roƙa maga wahala ba mamaci ba. A haka nan ne ko ba haka nan ba? Dan in ka ce astaghfirullah ba kama kanka kama.
In yi nisa da karantarwa addini, shi yasa ake ci gaba.
Wallahi.
Ƙara wa ma. Ga shi bai sa ba amma ya iya rana bai.
Ya ƙi yarda da bai sani ba. Wallahi yanzu kai salatin nan da ake na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu bayan sallah da ake cewa ai salatu annabi 11, kai ganin ka in salatul Ibrahimiya ne za a yi, wai ka tambaya ma wai wani salati ne ake yi? Wallahi akwai wanda shi bai ma san wani salati ba ne ya tabbata ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kawai shi salatul fatiha yake ko kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wace ma wannan salata annabi ne? Wani salati manzo Allah ya karantar? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da wasu sigogi na wannan salati wanda suka tabbata. Za mu zo mu ji malam ya kawo mana, ina ji ko guda bakwai ne ko shida wanda suka inganta, amma bayan su duk sauran iskanci ne wallahi. Balle musamman salatul fati da ake cewa tahi alqur'ani so dubu nawa? 70,000, 6,000 ko dubu nawa? Wai kuma shi Tijani saboda baya jin kuma ƙarya, wai ya haɗu da annabi ido da ido, annabi ya baya falalar salatul fati. Kuma ita salatul fati in an samo ta ne ta mahulki. Kai yanzu ka kaddara kana bin mutum miliyan 2, kawai ko da kuka haɗu bayan kwana biyu sai ya ce wane na gode, ko ce me aka ce ai na yi maholki, kace ka yahe mun ko ka yarda. To sai addinin Allah za a ma haka, abin da annabi ya karantar ido da ido wani ya zo ya sauya shi da abin da ya zo ta maholki, kuma shaidani ne ya gani cikin maholkin ba manzo Allah ba.
Bayan shekara 1000
Bayan shekara 1100 da wani abu. A wallahi sai mu yi da gaske, yadda malam ne ya ce an raba mu da addini. Salatin ma ba mu san wanne na annabi ba. In aka zo ana mutum ya mutu a mai a roƙa mai gawara, sai mu rinka roƙa ma kanmu saboda jahilci na addini. To insha Allah ba mun wasu ba haka za a mun mu ba. Shi yasa a tashi a karantar da mutane kawai. Na'am. Wa alaikum salam.
Malami abin da yake gani. Wai da wannan ma wasu shi ma ya rubutu.
A
Kamar ƙaga mai ne aka
wa Shehu Tijani ko Shehu Inyasi? Shi ka san Tijani matsayin shi a wurinsu shi bai rubutu ha. Yadda ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rubutu, shi ma bai rubutu. Ai ka san ya ce ana mai wahayi, to yana da masu rubutawa.
Ko sa ko shi ke. Ne ba a bai rubutu sai dai ko sa.
Yau ba ku ga har sahabban shiga suna yanzu ana zuwa ana zana wasu Shehu Ahmad Dadu shi su Attalili a Tagazu, an ce da rashin ma taba su ne ma rishin ambatan su ne yasa duniya ta rikice. Ai ga sahabban shi na an zo ana zana kuma a cikin littattafai fa. Kai abin nan bai baka mamaki. Shi yasa ko wallahi Tijaniya daban, musulunci daban. Su salatun ma ba na annabi suke, na fatu suke yi. Kuma komi zaka ga inda manzo Allah ya karantar sai sun sauya sun kawo nasu. Maimakon a yi addu'o'in sahi da addu'o'in maraice sai a yi mi wazifa. Ka je ka diba me sharaɗin wazifa. Kullum ina wannan magana ina cewa banda uwayenmu da kakanninmu su an ruɗe su su ma san me aka ba gaba ba. Dan yanzu ba lattijan da zaka ce ma kaya da salatul fati ta yi alqur'ani, zai ce a'a shi wannan shirma akwai abin da ya qur'ani duniya. Shi yasa zaka ga da wahala mutum kai tunda kai ka taba jin an ce ai salatul fati 10, kullum sai dai a ce salatul fati guda. Dan ita in kana yawan salatul fati a wurinsu Dole sai kana saban Allah, saboda zaka dora to malam ta yi Qur'ani so 600,000. To sauka alqur'ani kadai ya aka ida da ita, Qur'anin kadai da harafi guda lada 10. Kuma da ka haza wannan bayanin sai su ce kai makiyan annabi ne. Yanzu nan mu na manzo Allah muke cewa ai muna cewa ka ai na wani, amma kuma saboda ka rasa muke da kai cikin kanin mutane, wai sai a ce ma kuma makiyin annabi. Kai cewa kake ai na manzo Allah, a rabu da na wani wanda ya zo, amma sai a ce kuma kai ne makiyin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To shari kake musu.
Suna na a rubuce. To kabbara na biyu ana menene? Ana yin salati da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine salatul Ibrahimiyya. Kabbara na uku ha ana ma addu'a ga mamaci ko? To kai yanzu mutumin da bai sanya zai roƙa ma gafara ba, addu'an ma malaman sunna suka ce ka tsaya wadda manzo Allah ya karantar. Tsakaninmu da Allah mun iya ta, mun iya wadda manzo Allah ya karantar, amma mutum in ya mutu mun iya ko ba mu iya ba? Ko ba haka nan ba ne ba? Da Allah ba akwai matsala ba. Amma duk da wannan zaka ga wai wanda bai san wannan ba, shi yanzu kallon da yake shi ya hi ƙarfin ma ya zama ya koyi karatu. To yanzu mutumin da bai san ya zai cewa Allah kama wani gafara ba, bai san ya ci, bai san zai ce ba Allahumma ghfir liwani ko Allahumma ghfir lahu. In an ka zo ana istighfari cewa yake astaghfirullah, Allah ka gafarta mini, Allah ka gafarta mini. Duk ku raba malumai kuɗi kuma su roƙa ma kansu gafara. Ai ciwa-ciwa ta yi yawa. To duk da an raba mu da na manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Daga cikin cuwacuwar da ake yi wanda in mutum ya mutu an yi an kai shi an dawo.
Fidda'u.
In aka dawo nan malamai ba su adda sai an ba su kuɗi.
Ni wallahi azim ko abin nan da ake gayi, wallahi ina dibin gayi ne ake yi, amma wallahi azim da ido na na ga wannan, wallahi azim a nan garin wani abokinmu da baban shi ya rasu, an je an binne shi an dawo, ana zamna an yi jungun jungun an ki addu'a, sai da babban magajinsu ya hito aka ce malamai suna jira, ce mi sai an ba da kuɗi. Da ya hito shi ka 10 ya mika, aka ce a raba aiki, ana addu'a ana neman canji, su wasu ba su ma addu'a. Kuma malaman nan mahi yawancinsu da motoci suka zo. Kai mamaci mi manzo Allah ya ce a taimaka ma iyalan shi, haka nan ne abinci ma ku dawo ku kai gidan mamaci. To ku kuma malamai wai ku ne addu'a ma sai an biya ku, to ina magana a taimaka ma mamacin kenan. A to duk an raba mu da na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma duk lokacin da muka juya baya ga shari'a annabi, dole za mu tsinci kanmu cikin kunci na rayuwa, dole komai zai muna wahala. Kamar misalin wani ba Allah da aka ba mu mu cike da shi saboda lokaci yayi, ya aje wurin sisan mil ko turwasan mil. In matar shi ta aihu ya ce za a shagalin biki. A wai da matar ana shirin aihuwai sai suka dan samu saɓani shi da matar tashi. Ko da ta aihu ya ce sunna kawai za yi, ba taron maza ba na mata, kawai za a yi siyo rago ya yanka ma yaro a mai aski, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wai bayan wannan ne ya ida, wai shi da kanshi sai yake cewa a wallahi sunna daɗi, kaga yanzu na yi sunna ga kuɗi na cikin aljihu. Ko to yanzu da ya saɓani wannan zai kashe kuɗin kuma a zage shi, ko ba haka nan ba? Amma shi wai shi da kanshi yake cewa ashe sunna daɗi kenan, kaga yanzu na yi sunna na samu lada kuma ga kuɗi na cikin aljihu. To wallahi duk abin da ka bi na manzo Allah zaka ga sauƙi ke da kai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma in dai ba nashi ba, dole za a samu wahalhalu da kunci da yawa. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Kenan ina ji za mu saurarawa abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yahe mana. Inda akwai masu tambaya ko nuri da aka ji mun kuskure za a iya tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan raka ta huɗu kai ta uku ke da ake mamaka ta. Amma Allah ne.
Raka'a ta uku kabbara za mu zawa mu ji, shi yasa na zo da kitabul jana'iz ko ahkamul jana'iz gashi da duk mu buɗe mu yi karatun. Kenan yana yiwa sai sati mai zawa in Allah subhanahu wataala ya kai mu na rai. Kaga har salin kawai da yake dai ba karatun ba muke, sallar gawa kawai za mu wuce. Wa alaikum salam.
Shine muka ce in ka ji malam ya ce ahyanan yana nihin mahi yawancin lokaci, in ya kawo shi tare da taratan, kenan taratan shine kuma nadiran wani ɗan lokaci ne kaɗan aka samu annabi yana yin wannan, wanda aka yi yawan samuwa yana yi shine na ahyanan ɗin. Kenan tunda ya sauya ba a cewa kullum, ko ba haka nan ba ne ba? Wa alaikum salam.
Dangance da fuskar ta faɗi. Kaji wasu malamai suna ba da fatawa kamar kana iya ka karanta ta, amma ba ka hararo wancan falalar da ake ce.
Ya ce wai za ka iya ka karanta salatul fati ba tare da ka halarto ma'anarta ba.
A falalai ba ma'ana.
Ba tare da ka halarto falalar salatul fati ba.
Yau duk da an ce kama in bayan wannan salatin manzo Allah kamar kai da kai ma kana iya kai salati kan manzo Allah yadda dai za ka yi ba ni salati. Kai aka wacce amma ba tare da ka halarta wacce falalar.
To ai shi salati da Allah ya ce ma annabi salati, sahabbai sai suka ce ma annabi ya za mu ma salati. Ai dai sahabbai Laraba ne ko, da bari ake a kirkiro, sai annabi ya ce to ku larabawa ne, kowa ya je ya kirkiro nashi yayi. Haka nan ne. Amma shi ma da suka tambaye shi sai ya shiru, sai da Allah ya mai wahayi sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad zuwa ƙarshe. Shi yasa salatul fati ko da wasa in kai sai Allah ya kama ka. Sai Allah ya tambaye ka, saboda ba shi ba manzo Allah ya karanta.
Suna ƙarfafa bid'a ce. Wanda su wanda suna yi da ma'anarsa da suke ambata.
Kan ma kai da ma'ana, wai me yasa ba kai na manzo Allah sallallahu alaihi wa, me yasa ba kai? Kakai da wacce ma ma'anai, kakai da tahi Qur'anin, me yasa ba kai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Me ya tsare ma? An ce ga wanda manzon Allah ya karantar, an ce ga wanda aka, wai babban matsala ta salatul fati ta maholki aka samu shi, ba ma ido biyu ba, ta maholki fa. Da Allah haba haba.
Ni aka mun kalla yanzu an aka yi mulkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya ba mutum wani abu na shari'a.
Wai in kai maholki annabi zai iya baka abu na shari'a? Ba magana shari'a. Dan an gama maholkin ma in kai yanzu sai ka je an tantance shin manzo Allah ne ma ka gani ko ba shi ba ne ba, dan za a iya yi wa wani katon banza ne ka gani. Amma saboda annabi ya ce shedan bai kama da ni, yo bai kama da shi ga wanda ya san shi. Ka yi sallah ma salatin ma baka na annabi na fata kake, kuma ta za ka gani ta maholki. Ai annan Muhammad sallam da ya ce shedan bai isa ya kamance ceniya da shi ba ga wanda ya san shi. Shi yasa in kai maholki annabi ana buƙatar ka je wurin malumai wanda suka san waye manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka ce musu kaga wani mutum cikin maholki ya ce ma shi manzo Allah ne, sai a ce da wace siffa ka gan shi, ka ce na gan shi baya da geme, a ce shedani ne, manzo Allah yana da geme sallallahu alaihi wa, na gan shi da wani geme dan kaɗan, ce a'a gemen manzo Allah mai yawa ne har wurin har kusan cibiya. To na gan shi wani dan ƙata ƙato haka, ce a ba shi ba ne. Na gan shi yana da teɓa, ce duk ba shi ba ne. Na ga wani dogo, ka ce ba shi ba ne ba. Sai ka zo akwai littafi mai suna mai Shama'il Muhammadiyya, littafi da ke bayanin yani hatta hiya manzo Allah har mulmushin shi. To wanda ya san wannan shine yake shine ake ga ma cewa in kaga annabi ta mulki shedan bai kama ga wanda ya sani. Muna fahimta ko? Sannan in ka tabbata shi ka gani, to me ya gaya ma? Ja ya ce mini daga yau sallah azhar ne irin kai raka uku.
Ya ba mu salati.
A wai ta saboda ta yi na hankalin mutane, wai ta ce ta yi maholki annabi a nan Nijar fa, wata baka mara kyau, ta ce wai ita ko abinci aka ce ta tai sai ta ce a ita wai manzo Allah ga manzo Allah kwance saman cinyarta, wai har ƙarfafa ta ake yi.
Ya ba mu.
Wannan ba za ka iya gaba da ba.
Kuma wallahi in ka ganta wai in an ce ta yi sallah sai ta ce wai ita tana tare da wanda ya zo da sallah. Mutane suna ta zuwa tana shahawa musu kai saboda bacewa.
Wannan magana ne da ce Allah ta yi.
Wai an ba ta sako ma wurin Ɗahir Bauchi. Kaji.
Ya ma sai wajen sha. Sai wajen sha.
Malam nan ba zai maka wata zara.
Ita sa muku albarka ko?
Zai sha wutar shi. Wannan inda shari'a da ya yi shi da na ke ai kai kashi ai yanzu.
Akwai mai wani tambaya koko? In babu mai tambaya mu. Ai akwai wata sayyada da ta bayyana a Kano, ita ma ta ga manzo Allah.
Shine gayu suna ta zuwa, da yake ita budurwa ce, shine Abdullahi Gadan Kai ce suna ta zuwa tana sa musu albarka, ce kuma lallai suna samu albarka, ko ba haka nan ba? Alaikum salam.
Akwai wani kiran sallah da na ga ana yi. Yanzu kamar liman sai a yi ranar Juma'a, sai a yi kiran sallah kamar liman. Wani liman ko sai a yi kiran sallah.
Shine ai kiran sallah da muka yi bayani wanda ake yi na farko, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ana yi, shine kiran sallah guda guda lokacin da liman ya zo.
Na wancan
Wancan shine wanda Usman ya ƙara
a kamar liman.
kamun liman ya zo. Kuma kiran sallah na Juma'a ba a yin shi a cikin masallaci, ana yin shi ne a wajen masallaci.
Sai aka mikro bai da bai ga waje.
A immi immi kuma ba kewa ku sai ba ku kuka sa ciki ba.
Ya yi ƙoƙari kawai a sai masu wajen saboda ya raya su da
Amma na ga wasu mu suna yi, in liman ya zo za su kiran sallah sai su hito waje, sai su kira, sai su ja wayan mikuran waje, sai su kira daga su hita daga cikin masallaci. Na malam ya kace?
Akaram kallah, bisa ga wannan kiran sallar da kuke ake da dogarin da hadisi alaikum bi sunnati wa sunnati safara da ana aiki da shi kuma ba wani buƙata da
Eh, ai shi yasa wai daga cikin wasu malaman suka ce ai za a iya aiki da wannan. Sai aka ce to in haka nan ne ai Umar ma ya ce in ka saki mata ka saki uku ta saku, kuma aka warware fatawar shi.
a shi bisa kuskure ko kuma ko bisa kuskure ne ya kira.
Ko wa bisa shi ma ya ce ai abin da ya ga mutane suna wasa da saki, amanar da Allah ya ba su, ya ce ya ga mutane suna wasa da ita. To shi ma Usman cewa ya ga mutane sun shagaltu, ka gane, a rinka zuwa yanzu ina
Kuma tsoron kasu a cikin wannan ya fi da
tsoron kaso haɗa. Masha Allah, kiran da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au, ya ce a rinka tunatar da su. Muna fahimta. To a kullun dai shine wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wasu na ai kasuwa ne.
Amin. A eh, kuma ai kasuwa ne ko malam, sai ku je kasuwa ko
Kuma da iri gane za a yi a lokaci wani lokaci da an yi minti 20 ma karatun ne baya ba ƙari.
mu kuma da iri.
Duk iri ba. Kai bambanci ke da
To Allah ya biya mana bukatocin mu na alheri, kuma Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Shi yasa dai shi ibada da abin da za a danganta shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ibada. Amma duk mutum ya gama hayaniya ka ce ina manzo Allah ya karantar, shikenan kawai. Eh, Allah ya zauna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa Allah subhanahu wataala ya yaye mishi. Musulmin da ke hama da rashin lahiya Allah subhanahu wataala ya kawo mishi sauƙi. Allah ka sa mu cika da imani, ka sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah. Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Duk mutanen da ke ƙoƙarin, duk mutanen da ke taimakan musulunci da musulmai ta kowace hanya Allah ka taimake shi. Duk mutanen da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya yana shiriwa Allah ka shiryar da shi. In kuma bai shiriwa Allah ka yi mana maganin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.